Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Abdul ke magana. Wannan tutorials namu zai yi bayani ne akan masu amfani da wayoyin iPhone. Na san cewa kwanakin nan mutane sun samu matsala dangane da Trust Wallet ɗin za su ga cewa ba dApps, wanda already mun riga mun yi bayani a baya, inda na ce muku SafePal Wallet shine zai replacing wato Trust Wallet. But a SafePal Wallet sometimes za ku ga cewa charges da suke yi ya ɗan fi na Trust Wallet, because of this wallet is more secure, ya fi more secure than a Trust Wallet. So with that, dole ne su ɗan ƙara ɗan charges, ya zama da cewa dole ne ya zama na cewa kuna ana wannan charges ana iya biya su da sauransu. So SafePal Wallet za ka kai accessing kowane irin wallet, ko da kuwa kuma kamar wannan PancakeSwap ne, ai zan yi accessing ɗin shi ko. Bari na nuna muku yadda za ku rinka amfani da in kana da Trust Wallet kuma sannan kana so kai sayi a cikin Trust Wallet ɗinka. Kamar yanzu wannan ai is my Trust Wallet. Bari na kai ku zuwa cikin Trust Wallet ɗina. Kun ganta, ga ta nan. Ina nan da Trust Wallet da yawa. So wannan na airdrop ɗina ne, wanda na faɗa muku cewa wato a cikin Trust Wallet ya zama na cewa kana da wani personal wallet wanda kake samun airdrop tare da su. Wato ta wannan wallet ɗin ne zai zama da cewa duk wasu abubuwa za ka iya ka yi su ba tare ba a cikin main wallet ɗinka ba. So now zan nuna muku yadda zan yi connecting shi wannan wallet ɗin to PancakeSwap ba tare da na yi amfani da dApps a nan wajajen ba. So now zan koma cikin SafePal Wallet, zan koma zuwa a wannan wajen, sannan idan na PancakeSwap, idan na confirmation kamar haka. So za mu jira ya buɗe kamar yadda kuke gani a haka. Za mu jira shi ɗan buɗe. Bayan ya buɗe, daga nan gefe sai mu zo, tunda automatic yana kan SafePal Wallet ne ko, tunda SafePal su ma suna ba da ji kamar all other wallet. Kamar yadda ku gani a dazun da na buɗe wannan, yana da kuɗi a ciki. Sannan kuma abin da zaka shine zaka danna disconnect wallet, kun gani, sai ƙara danna connect. So idan ka danna connect, saboda yanzu sun ɗan yi update ne, amma ka zo mo, kun ga yadda zai nuna ma. Akwai, kun ga SafePal, kun ga Coin 98 ɗin sun sako shi a ciki. Akwai Binance Chain, akwai Token Pocket, akwai Trust Wallet, akwai Meta Wallet, akwai MetaMask. So abinda zan baka shawara nan, kada ka zo kan Trust Wallet ɗin nan, ka zo kan Wallet Connect, kun gane? In ka zo kan Wallet Connect, kun ga ai ga Trust Wallet nan ta zo after rainbow ɗin nan, ga Trust Wallet kamar haka, ka zo ka taba shi. So bayan ka zo ka taba shi, zai buɗe ma shi kamar haka, ka danna connect inda iPhone kake amfani. So now sai ka minimize, sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka. Kun ga is successfully connected. Nawa ne BNB ɗina a nan? 0.01 ko? So now zan koma cikin Trust Wallet ina domin tabbata muku. Smart Chain ɗina, kun ga 0.0104 ko? Kun ga shi kamar haka. So now idan kana so ka sai kowane coin ne a nan, sai ka zo ka nemo shi, ka sa contract address ɗinka, ka yi pasting ɗin shi. Bari mu koma cikin CoinGecko domin ɗauko muku wani contract address da zan yi muku bayani yanzu akan shi. Akwai wani coin da ya shiga kasuwa kwanan nan wanda mutane za su iya siye shi, shine Baby Cake. Na san cewa wasu suna nan sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. So Baby Cake ɗin nan, akwai wani abu da ba ku sani ba dangane da shi wanda ni na fahimta. Bari mu tura mu duba total supply din shi is 100 billion, sannan kuma wato available supply din shi is zero. Bari mu copy address din shi, sai mu zo mu minimize, sai mu koma cikin wannan wajen. In ka sa zai disconnecting ɗinka da farko, sai ka ƙara koma ya danna PancakeSwap. Is already connected, ka kula, is already connected. Ko da ya haka, za ku ga wannan dai abun nan nawa shine ya dawo. Kun gan shi, shine ya dawo, ban yi disconnecting din shi ba. So sai ka zo kai pasting, za ku ga abun ya bayyana. Kun ga Baby Cake din ya zo, ya kai importing, sai kai understand, sai ka riƙe shi haka. Idan ka zo ka danna max, kun gani zai bamu 334. Sai ka zo ka danna swap, sai ka danna confirm swap.
In ya zo ma a kun san yadda ake abin. Wannan 7 ɗin za ka yi ka rage ta kamar da ita 5, sai ka danna swap, sai ku danna shi kama haka. Ok, manual gas limit ko, bari mu gani. A slippage ne ina gani suke buƙatar shi ko slippage tolerance. Sannan kuma bari mu gani ko saboda yanayin kuɗin nawa ne bai yi yawa ba, but still I think it's still okay, but not a problem. 6 5 ko na ƙyale shi haka mu gani zai iya wuce. Kun ga ya tafi. In za ka initiating transaction ma, it has to connect your wallet. Sai ya zo ya connecting wallet ɗinka, kun gane? Sai ya zo ya confirmation. Za mu ɗan jira shi kaɗan ya confirming. So I don't want to buy, ba na so in siye shi, but idan ka jira shi, idan ya haka zai buying ɗin abun automatic ba tare da ka abun da ba. So I'm going to cancel it, in ƙyale shi. So kamar yadda muna muku bayani akan wannan wato Baby Cake ɗin nan, ya shigo kasuwa, wanda gashi nan ya shigo kasuwa, wanda a trading volume ɗin shi is 1 million US dollar 489, which is a very good amount of money da ake trading tare da shi. Dududu har yanzu ina ga bai one month da fita ba kasuwa, wanda a halin yanzu Baby Cake yana ana trading ɗin shi a PancakeSwap, inda PancakeSwap recently sun yi wani bot inda ya zo na biyu, inda suka je suka ɗora shi a cikin farming. Ma'ana za ka iya kai baby swap ɗin Baby Cake ɗinka a zuwa PancakeSwap, sannan kuma ka ɗauki wato Binance Smart Chain ɗinka, BNB ɗin, ka haɗa su daidai price ɗin Baby Cake, daidai price ɗin Binance Smart Chain, sai ka haɗa su daidai, ka rinka farming, sai a rinka baka cake. Sannan kuma Baby Cake ɗin, idan ka sayi gwamin guda 200,000, ka ajiye shi a cikin Trust Wallet ɗinka ko kuma ka ajiye shi a SafePal wallet ɗinka, automatic za su rinka baka cake. Cake worth of value za su rinka baka shi, wanda a sati ina ga za su iya baka kaman cake na worth of $7 to $6 za ka rinka samun shi. $7 to $6 za ka rinka samun shi. Ya zama na cewa Baby Cake ɗinka ya kai kusan guda 200,000. Ya za ka samu guda 200,000? Bari mu shiga cikin SafePal, bari ne unlocking ɗin shi kamar da kuke gani. Bari mu ga value ɗin shi guda 200,000 zai bamu nawa ne. Bari mu duba shi mu gani ko Baby Cake muka sako. Kun gashi nan, bari mu ce 200,000 shine zai bamu 0.04 according to USDT, kuma zai bamu 86.6 US dollars. So na 200,000 kana buƙatar 86 point, a bar shi dai ka sa a $100. Idan ka sa $100, za su baka 200,000 worth of Baby Cake, wanda da Baby Cake tunda ya shiga PancakeSwap an fara farming ɗin shi, one day it is going to be a good thing. Zai iya yin value wanda zai zo insha Allah ya ba ku kuɗaɗe ba ƙananan kuɗaɗe ba. So insha Allah anan zan dakata. In the next video za mu yi magana akan wasu abubuwan na daban. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading and goodbye.